Alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ga mu da shiri shahararre wanda kun san sunan shi, sannan kuma muna gabatar muku da shi da wani jarumi ko jaruma wanda yake ba da gudunmawa a masana'anta ta Kannywood. To ma ga mu da shi, kun san shi, ba bako bane ba, ya san ku, kun san shi, yana da masoya, masoyansa su ne masa fatan alkhairi, kuma duk saƙonnin da kuke turowa domin sa yana zuwa kunnensa. Yau wato yanzu muna da tambayoyi guda 10, amma da farko ga gaya masu kallon ka sunanka.
To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ahmed Baso, Tsangaya, ƙaramar kuma Albasu Local Government a nan Kano State.
Yanzu a watan azumi muke ko?
Kwarai kuwa.
Azumi nawa muka yi kenan a yanzu haka?
25, sauranmu 5 ko kuma sauranmu 4, insha Allah.
To wai ina da tambaya, tambaya ta tafi ko ba zan shiga cikin tambaya ta gadan gadan.
Kai bi kenan ko?
Wannan ta share fage ce ma, ba a lissafi take ba. Ma yanzu zan fara ta ɗaya.
To.
Wai shin yanzu kuna fita aiki? Kuna yin shooting na fim yanzu?
A ina ake yi? To, neman abinci ma da ake zuwa ake sowa abinci a kasuwa ba daga Alhamis ne zuwa Litinin ba? A ranar Alhamis ne da ranar Litinin kawai aka ware mana. Kuma yanzu kuɗin ma da muke da shi muka ɗan ajiye na azumin ya ƙare, babu komai, ya ƙare. Za ka ga ma mutane a yanzu ba sa fita, sai 'yan kasuwan ne kawai suke zuwa kasuwar, kuma su ɗin ma kasuwar ba kowace take a buɗe ba, ba sa ganin kwastoma suna zuwa.
Kana so ka ce yanzu harkar fim ma ba a fita kenan? Kuna zaman gida, kuna zaman gida kenan.
Harkar fim ba a je kasuwa ma an je an ɗan sayo abin da za a sa a baki, balle a harkar fim. To ai tun corona ba ta yi ƙarfi ba aka rufe mana harkar fim a Kano. Ban san wata jihar ba.
Aka ce wasu suna fita ɗan aikinsu haka suna ɗan yi.
A munafurce ba. Ƙasa harkar fim. Eh, a munafurce ba, a ɓoye. Amma duk wanda zai je wato hukumar tace fina-finai ya karɓo takarda a rubuce cewa an ba shi izinin ya je ya aiki, ƙarya yake a yanzu. Babu, ba abu, babu, babu, babu. Sai dai ko bayan sallah in Allah ya kai mu za su buɗe, amma yanzu babu.
Yanzu dai ka lashe tambaya ta farko.
To.
Saura nawa kenan?
Saura biyu ko? Ai, guda nawa kace?
Tara. 10.
Saura tara.
To a taran yanzu ƙirƙiro mana guda ɗaya ka amsa ɗaya, ba sai an gaya maka wacce ce wacce za mu yi yanzu ba.
Eh?
Ƙirƙiro mana ɗaya a ciki.
In yi tambayan ba da ansa?
Eh, kaga sai ta shiga jerin ta biyu.
To wai ya wasan sallah ko zai kasance wannan karan?
Na wannan ƙaramar sallar?
Eh.
To ai kai ya kamata ka ba mu wannan amsar. Kuma ka san menene?
A'a.
Tambayar da zan yi kenan sai naga ka doko ta.
A ƙarya kake, ta wace?
A'a, tana cikin jerin waɗanda zan yi guda 10 nan.
A'a, ai ka ce
Duk wacce ka yo ta ka ce eh na ban maka to.
To jama'a, yanzu wannan karan mun saba mu je garuruka kala-kala, mu je Mu ga masoyanmu.
A ga masoya ba.
Mu yi wasan sallah a can. Mu yi muku live drama yadda ake ganin mu a TV. A gan mu wato a fili muna yi.
Gaskiya ne.
Allahu akbar. To wannan karan kuma kash, ba mu san yadda zai kasance ba. Ba mu san yadda zai kasance ba. Za a bar mu, ba za a bar mu ba mu haɗu da masoyanmu a jihohi nan na Najeriya, oho, Allahu alamu, ko kuma na ƙasashen waje maƙwabtanmu kamar su Cote d'Ivoire, Kamaru, Chadi, Niger, Ghana. Ban sani ba. To, ni dai ban sani ba.
Ka lashe ta biyu, ka lashe ta biyu kenan.
Eh.
To ni zan doko ta uku.
To.
To shin ta ukun nan, wai a garuruwan nan da ake zuwa harkar fim, wanne gari ne ko kuma wanne ƙasashe ne ka taɓa zuwa domin harkar fim?
Na je Niger. Na je Kamaru.
Eh.
Na je Kwatano sau ɗaya.
Eh.
Amma sauran Nijar fa da Kamaru ba iyaka zuwa na.
Ba sau ɗaya bane ba kenan.
Eh, na je Kacako.
Ka ce har da Kacako ka je kenan.
Eh, ai ba wanda ya san ina ne Kacako.
Eh, sai kuma ina?
Kasar Kacako ba? Na je Kacako.
Oke, ba gari ba kenan, ƙasa ce ma Kacakon kenan.
Kwarai kuwa.
Eh, dab da Durbin dai take.
Ok, sunan garin kenan.
Eh, in ka
Ko da Durbinde.
In ka bar Durbin dai, Durɓa garin maza ba mata. Eh, kafin kuma ka je wato ai gaskiya ne, Durɓa garin maza ba mata. Eh, duk garin gaba ɗaya kowa namiji ne.
Saboda mai masu kallon ka ko kuma masu sauraron ka za su so su ji fassarar wannan Hausa da kai yanzu.
To ai masu sa kambu, masu caucau.
Yan caucau ne a garin kenan.
Yawwa.
Har matan gaba ɗaya yan caucau ne kenan.
Allahu akbar. Garin da ne ta yawo kenan ban ga kar ba ce na yi halina a wani gurin. Amma da zai in je garin da ne ta yawo kenan ban ga ofishin 'yan sanda ba.
Tun da ka je.
Wallahi ya Wallahi ya gagara a Wallahi.
To ai ka yi halin ma. Ka ma yi halin ma ai.
Kana wucewa sabuwar kasuwar Gagara ne. Kwanan da zaka shiga ka je tsangaya?
Eh.
To ai kafin ka shiga tsangayan zaka kana wuce sabuwar kasuwar Gagara ma sai Durbin. To nan ne.
To ai ni
Kana wuce Durbin din sai Kacako.
Matsalar ni kifin rijiya ne, ni wannan lissafin gaba ɗaya ba wanda na fuskanta a ciki.
Amma ka san Kacako ai.
Ina ji ana faɗa.
Amma kai asara. Kana Kano amma baka san Kacako ba.
To ai ni kifin rijiya ne ai, ba na yawo.
To. Dan bata ba.
Kusa da Gaya?
La ilaha illallah. Dan bata kusa da gare.
Ba ita ce kafin ka je Gaya ba, shine za a je Dan Batta.
Banza, Wudil, Wudil ne nan.
Ok, Wudil nan kusa da wannan kenan, nan kusa da
Garin su Allah sarki ciyaman. Ibro.
Marigayi Ibro kenan.
Eh. Allahu akbar.
Allah ya ji kansa da rahama.
Kai, sai na maka kurkuwar kafa uku. Allah kai maka kabarinka.
To.
Allah kai maka. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah kai maka kabarinka. Allah kai maka, Allah ji kanka Ibro, Allah gafarta maka. Da dukkan musulmi ma Allah kai musu.
Amin.
Na gode. Yawwa, sai tambaya ta An yi huɗu, saura shida.
Allah sarki. Ta nawa muke? An yi uku, saura bakwai. Na yi ɗaya, ka ba da ɗaya da na ƙara ɗaya.
To.
Yawwa. Me ya ci ɗaya da?
Hmm?
Me ya ci ɗaya?
To, ina jin ka.
Da dai su ko dai azumin nan kake ji ne?
Wallahi akwai alama.
Da an kawo maka wani ɗan coke da ɗan wani chips nan da ƴar kaza ko shawarma ka cinye.
To ai ba da magariba ba ne. Da rana ne fiye.
Oh!
Ko kun samarin yanzu ai ba kullum kuke azumi ba.
Sai sati sati kenan.
Yasa kuke ɗaukar mu ma ba mu azumin. Haka ne mana.
To yanzu za mu tafi tambaya ta huɗu.
To.
Misali,
To.
masoyanka, masu kallon ka yanzu, na san kana ji da su,
Allah sarki. Wallahi kuwa.
kana ƙaunar su ma suna ƙaunar ka.
Yedi Allah na.
Allah ya bar mu da masoyanmu.
Amin, amin.
Wani saƙo za ka tura musu a duk inda suke duk faɗin duniya?
Bari in ce muku Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Na yi tawassuli da wannan a gare ku. Eh, Allah kai wa kowa ladan.
Amin.
Masoyana. Allah Ubangiji, Allah ƙara muku ƙarfin ƙaunata da kuke yi. Na gode, na gode, na gode. Allah Ubangiji ya sa ku gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah sa ku fi ƙarfin zuciyarku.
Amin.
Allah Ubangiji, Allah ƙasar maƙiyanku.
Amin.
Mahassadanku Allah karya su.
Amin.
Allah ɗora ku a kansu. Allah raba ku da iyayenku lafiya. Shugabanninku Allah sa su kyautata muku.
Amin.
Malamanku Allah sa su faɗakar da ku daidai.
Amin.
Allah Ubangiji, Allah sa mu gama lafiya gaba ɗaya. Na gode, na gode masoyana.
Amin.
Na gode, Allah ƙara danƙon zumunci tsakanina da ku. Eh, kuma wasu abubuwa da muke na wato Kuskure.
Yanayin acting.
Eh, a yi mana afuwa, a yi mana uzuri. Kuma yanayin acting ɗin da muke, ko a me mutum ya fito, a yi masa uzuri.
Dama ai shine cikar jarumi.
Ba wai halinsa ba ne. Ta yiwu a ce fito mai kuɗi, to ni ɗin nan talaka ne, ni ba mai kuɗi ba ne. Eh, in kana da niyyar ka taimaka min ka ga na fito a mai kuɗi, sai ka ki taimaka min.
Gaskiya ne.
Eh, To sai ku bibiyi mutum ku gaya yake. Idan ɓarawo ne mutum ya fito a ɓarawo yana acting na ɓarayi ko
Zan baki zuciya ta, daure ki bani taki, zan buki adana so ya zamo ƙauna.
Baka zuciyata, daure ka bani taka, sun ka adana so ya zamo ƙauna.
Na sallama mutuncin bako, na zo gare ki da baituka na ƙauna. Na soke min shimfiɗa ko da ta fuskace yin izini garan na zauna. To, na baki zuciya, daure zo ki bani ƙauna.
Baka zuciyata, daure ka bani taka, sun ka adana so ya zamo ƙauna. Kai da ganin mace a zaune sai ka zo kawai ka fara tsara zance. Dan ba kasuwa ba ce ballantana ka ce duk kashi haja ce. Gwara ka sake ma tunani, a nan babu ƙauna.
Ki sani ba fatin yau ba, tun ma a dacen ke nake tunani. Tsarin shiga ta addini kuma da kyan sifata ba su suke tsamani. Buri kawai na same ki mi zama na ƙauna.
Baka zuciyata, daure ka bani taka, sun ka adana so ya zamo ƙauna. Wani ya riga ka tuntuni na yi mai wuri a cikin raina ya zauna. Zuciya ta cika tafal duk suke na shi kaɗai na auna. Gara ka je ka samu wata dan zai fi ma'ana. Zan baka zuciyata, daure ka bani taka, sun ka adana su ya zamo ƙauna.
Na matuƙar ƙaunar ki a raina, 'yan mata, za na so ki auna. So ne tun batsa cikin zuciya, shi yasa na zo na furta ƙauna. To, ne ta bukar da dubu na baki sirrika na.
Wasa nake ma dama kullum a raina kai nake tunani. Saboda so da ƙaunar ka cikin zuciyata mu fara yin kamanni. Burin da ke cikin raina ka zan mijina.
Na godiya ga Allah tun da dai a yau na samo diyar Fulani. Ana yawan faɗa wai sila ta so har wasu na shigen kamanni. Godiya ga Rabbi sarki wanda ya dare ya yi rana.
Baka zuciyata, daure ka bani taka, sun ka adana su ya zamo ƙauna.
Zan baki zuciya ta, daure ki bani taki, zambo ki adana so ya zamo ƙauna.
Zan baka zuciyata, daure ka bani taka, sun ka adana su ya zamo ƙauna.
Ko ba haka ba? Watan yayi kyau.
Gaskiya ka faɗa, ya samu da status.
To normal.
Wannan haka yake.
Shi wancan
Muna shooting ɗin waƙar mu mai suna "Ba Zan Barki Ba", nan da ɗan lokaci kaɗan za ta fito.
To Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya rabbi.
To ana wata ga wata.
To shi wancan ya je ganin Maryam Yahaya, bai samu ganin Maryam Yahaya ba. To da bai samu ganin Maryam Yahaya ba, ya ɗauki fiya-fiya yana neman ya kashe kansa. Ya je domin ya ganta amma bai samu ganinta ba, ta cizga shi. To kai yanzu a cikin 'yan fim ɗin nan, daga maza har mata, babba da namiji, wa kake so ka gani kuma wa kake supporting?
To, ni wadda nake supporting Raliya ta cikin Daɗin Kowa.
Raliya ta cikin shirin Daɗin Kowa? Ita kake son gani kenan.
Ita nake son gani wallahi.
To misali, kana son ganin ta?
Ina son ganin ta.
Kana ganin ta a Daɗin Kowa kuma kana so ka ganta face to face.
Ina son ganta ido da ido.
Ido na ganin ido kenan.
Yawwa, face to face.
To misali, idan ka je baka samu ganin ta ba kenan, tana nan ta ce a ce ba ta nan, wanne yanayi zaka shiga kuma wanne hukunci zaka yanke wa kanka?
Tunda wancan ya sha fiya fiya?
Eh.
Ni fetur zan siyo.
To.
Na zo da leta.
Eh.
Kawai na kware a kaina na ƙone kaina.
To kai mai kankata zaka yi kenan.
Ni mai kankar zan yi.
To ko me yasa hakan?
Saboda ina son ta, ita kuma ta ƙi kula ni. Ina supportan ta sosai kuma ta ƙi ta kula ni.
Kuma ka zo domin ta.
Kuma domin ta na zo tun daga Bauchi.
Eh.
Ka tun da zo daga kanta tun daga Bauchi ta ƙi kula ni, ai dole ni kuma in ƙone kai.
Muku fatan alkhairi, ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV. Ku sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum masoyana, ni ce Amina Muhammad. Ku ci gaba da kallon tashar Hausa TV.
Assalamu alaikum jama'a, ni ce dai takun nan wadda kuka fi sani da 'Yar Zaria. Ku ci gaba da kallon wannan tashan nan wadda aka daɗe ana saka daɗaɗɗen fina-finai kamar haka. DZ Hausa TV, ku sha kallo lafiya.
Alaikum jama'a, sunana Khadija Ilyasu Ibrahim. Khadija Ilyasu Ibrahim.
Gaskiya yana
Ku ci gaba da kallon tashar nan mai suna DZ Hausa TV. Kallo kyauta ne, a sha kallo lafiya, amma muna buƙatar wani abu guda ɗaya. Idan kun je ku danna mana subscribe mai alamar jan nan da jan launi. Na gode.
Ke ba 'yar fim bace ba? Ke 'yar fim ce ko ke so?
Assalamu alaikum, sunana Sa'adatu Muhammad, wacce kuka sani da Sayyida Su'adat. Ina muku fatan alkhairi. Ina muku kallon
Ku ci gaba.
Dama an ta mata sai ku dinga ɗan tattaɓa DZ Hausa TV ba.
Ku ci gaba da kallon DZ Hausa TV. Ku sha kallo lafiya.